Bayanan da Freedom Radio ta samu dai sun tabbatar da cewa maharan sun afkawa jirgin ne da misalin ƙarfe 8 na dare a daidai wani dutse da ke yankin Rijana na jihar Kaduna. Wannan jirgi ya taso daga birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 6 na yamma domin zuwa Kaduna, inda ya gamu da wannan farmaki a hanya. Waɗannan 'yan bindiga sun soma ne da harba wani abin fashewa a cikin jirgin, sannan daga bisani suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjojin jirgin da ya tsira ya shaida min.
Suleiman Dukku, wanda aka fi sani da Ambassador Raki Dukku. Abin da ya faru, wato muna dai cikin tafiya ne na wajen misalin ƙarfe 7:40 na jin da wani abu, because lokacin na dan sa waya na caji, ina jira ya kai ƙarfe 8 ya yi sai in cire caji. Kawai mu dai kawai mun ji bom ne, kamar tashin bom. Jirgin ya ɗaga, ya buga, ya duk ya abin nan ya gigice. Shi kuma direba na ƙoƙarin ya control ɗin jirgin. Kuma already kafin jirgin ma ya tsaya, already sun fara exchange, sun fara harbi kawai. Kawai suna harbi from nowhere. Kuma wajen daidai irin dutse ne haka side by side, so babu yadda za a yi kasan ma daga ina ake harbi kuma da far kai defending kanka. So the best thing da za mu iya yi shine kawai aka fara ƙoƙarin ya za a yi a kowa ya dan kwanta a ƙasa ya lallaɓe da sauransu. Shine ana muka yi ta ƙoƙarin ya za a kashe ma wutan jirgin, because su suna ganin mu a ciki, mu ba ma iya ganin su.
'Yan bindigar sun kuma kutsa kai cikin wasu taragai na jirgin, inda aka yi fargabar sun yi awon gaba da fasinjoji da dama, kamar yadda Suleiman Dukku ya bayyana.
Tun daga nesa suke harbi, don bindigar su fasan glass din yake. A nan ne suka dinga harbin mutane, wasu aka faffasa, aka ji musu ciwo da sauransu. So ina ganin akwai inda suka samu suka shiga, yana ganin ta wani coach ne ko coach 15 ne na economic class.
Tarago na 15 kenan.
Eh, tarago na 15 zuwa na 20 ne nake gani suka shiga ta wajen. To ta nan suka samu suka shigo, suka ɗiba wanda za su ɗiba, suka harbi wanda za su harba. Sai kuma suka shiga ta shi ma nan VIP, taragon farko ɗin VIP ɗin, shi ma suka ɗan harba wanda za su harba.
Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan shafe awowi ana musayar wuta tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro, a ƙarshe jami'an sun fatattaki 'yan ta'addar, inda kuma jerin motocin agaji suka riƙa ɗibar waɗanda lamarin ya ritsa da su zuwa asibitin Portfolio da ke Kaduna. Nan shine lokacin da ake ƙoƙarin kai agaji ga waɗanda wannan lamari ya shafa. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kaduna cikin wata sanarwa da ta fitar ta bakin kwamishinan tsaronta Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, yana mai cewa tuni jami'an tsaro suka yi martani ga 'yan bindigar da ƙarfin tuwo. Arwan ya ce gwamnatin jihar Kaduna za ta haɗa kai da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa domin tantance sunaye da kuma adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su. Ta cikin sanarwar, gwamna El Rufa'i ya yaba wa jami'an tsaro bisa martanin da suka mayar wa 'yan bindigar cikin gaggawa, tare da ba da tabbacin ci gaba da ɗaukar matakan tabbatar da zaman lafiya. Wannan dai ba shine karin farko ba da 'yan bindiga ke harar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Na baya-bayan nan dai shine na watan Oktoban da ya gabata, inda suka kai farmakin da ya fasa digar jirgin. Kafin wannan lokaci, tafiya a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja shine hanya mafi inganci fiye da bin titi, la'akari da har-haren 'yan bindiga. Jihar Kaduna kuwa na cikin jihohin ƙasar nan da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.